Ya ce a runguma hannu a sallar farilla ko nafila, karka ce a'a. Ai a Malikiya mu abin da muka sani a nafila ne ake iya runguma hannu, amma a farilla makaruhi ne. Sai a ce kai kana ɗibowa daga littafan 'yan baya ne, bayan mazhabar ta gama shan wahala, 'yan siyasa sun shiga ciki, sun yi harkokin demokuraɗiyya su a ciki. Yi ƙwarai da gaske, sai da al'amarin mazhaba ya zama siyasa jama'a. 'Yan siyasa da sarakunan gargajiya suka mayar da malaman mazhaba 'yan siyasa. Sai a jawo malami ana mu'amala da shi, idan wata ta haɗa su faɗa da malamin sai a kore shi, a kori mazhabar, sai a kawo wata sai a dasa. Sai a kira malami ya wa sarki fatawa, a ce to amma fa ya san, sai an fara nuna mai haɗarin in fa fatawar ba ta wa sarki daidai ba, to kwanan shi ya ƙare da shi da mazhabar shi. Abin da ya faru kenan. Garin ainihin Hil suna bin mazhabi ne na ainihin Shafi'iyya, Ahlus sunna ne. Sai sarkin garin ya fushi ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, ya ce tafi na sake ki saki uku. Sai ya tattara malaman mazhabar Shafi'iyya, sai suka ce saki ya tabbata, sai ta auri wani. Ya ce to bari ya tsallaka, ya ƙetara Malikiya, su ma Malikiya suka ce saki uku ya tabbata, sai ta auri wani. Shafi'iyya, Hambaliya, Ahanaf duka suka ce saki uku ya tabbata. Aka tara su aka ce to gaskiya in fa ba ku san yadda za ku gyara mai martaba auren shi ba, to za a gayyato malaman Shi'a. Sai aka ce a tafi a gayyato kafcecen malamin nan na Shi'a. Da ya zo Ibn al-Mutahhar sai ya ce a ya yi sakin ma bai yiwu ba. Aka ce ya ce ai sakin bid'a ne ma. Ya ce duk sakin da ya saba yadda shari'a ta ce tun farko ma bai yiwu ba. Kaji mazhabi na biyu. Mazhabi na uku shine wanda mu da manzon Allah muke a kai. Shine mai in mutum ya saki matar shi saki uku a kalma ɗaya, saki yayi amma a ɗaya. Su 'yan Shi'a sun ce saki bai yiwu ba, suka ce li'annahu at-talaq al-bid'i, suka ce sakin bid'a ne, duk sakin bid'a bai yi ba. Mu kuma ahli sunna muka ce a yayi. Me yasa? Saboda annabi ya ce yayi. Don haka daga cikin sakin bid'a shine ka ce ka saki matar ka saki uku a lokaci ɗaya, ko saki 10, ko saki 1000, ko saki 100 a lokaci ɗaya. Saki yayi amma a ɗaya za a iya mayar maka da matarka, akwai sauran igiyoyi guda biyu. Ina fata an gane. Su 'yan Shi'a suka ce bai ba, su kuma masu riƙe mazhaba gam suka haɗu akan cewa saki yayi a uku ɗin sai ta auri wani. Hukuncin annabi da sahabbai wanda mu kuma muke a kai shine saki uku da ake zartarwa shine a yi saki a koma, a sake saki na biyu a koma, a sake saki na uku, to shine ba za a koma ba. Shine Qur'ani ya ce at-talaqu marratan, saki ɗaya ake yi bayan ɗaya, shine marratani. Ba wai saki biyu ba kamar yadda zaka ji wasu 'yan takife suna cewa at-talaqu marratan, saki biyu ne. A'a, at-talaqu marratun ba'da marratin, marratun ba'da marratin. Da Allah ya ce maka sun marji'il basara karrataini, me yake nufi? Zaka iya kallo biyu a ɗaya ne? Kalli sama sai ka dawo da kanka, sai Allah ya ce sake kallo. To kai sun marji'il basara karratain. To haka at-talaqu marratani, saki ɗaya ake yi marratun a dawo, sannan kuma marra saniya. To sai Allah ya ce to in aka dawo a na biyu ɗin nan, fa imsakun bi ma'rufin, ka riƙe ta ka ci gaba da kyautata mata a yi zaman lafiya. Za ku iya mutuwa, wannan igiya ɗaya ta ishe ku har ku ƙara rayuwarku. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. In kuma kaga cewa zama zai zama wulakanci, to sai kai mata saki na uku. Shine mutunci gare ka, shine mutunci gare ta, shine hutu gare ka, shine gare ta. Shine fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ka riƙe ta cikin mutunci ko ka sake ta ka huta, ita ta huta. To sai Allah ya ce fa in tallaqaha, in har ya sake ta din saki na uku kenan, fala tahillu lahu hatta Tankiha zawjan ghayr, bai halatta ta sake dawowa ba sai ta auri wani miji bayan shi. Hadisi ya zo sahihi cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Muslim da Sunan Abi Dawuda da Tirmidhi da Ibn Majah, sahihin hadisi. Abdullah dan Abbasin ya ce a zamanin Annabi duk wanda yau matar shi saki uku, sai Annabi ya mayar mishi da matar shi, sai a yi mishi fada, a yi mishi nasiha. Haka zamanin Abubakar, haka zamanin Umar. Da Umar ya shiga shekara ta uku ta zamanin shi, sai ga mutane sun faye yin ainihin saki, suna ta yin saki, suna ta yin saki. Sai Umar ya miƙe a masallaci ce, na ga mutane suna wasa da abin da Allah ya ba su dama ta su bi a hankali, to na ga suna yin kwab ɗaya. To daga yau duk wanda yawa matar shi saki uku, to zan zartan mishi da saki uku ɗin. Sai aka tashi a masallaci ana haya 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 can, sahabbai suka je suka yi taro, suka zo suka taru ƙofar gidan Umar, suka ce baka isa ba, abin da manzan Allah har ya mutu yake, Abubakar kai da kanka. Umar ya dawo ya janye wannan fatawar tashi. To amma ka dubi sanda ya faɗe ta, masallacin Juma'a ne, masallacin ina ne, jama'a sun ji fatawa, fatawa ta yi nisa, yasa wannan fatawa sai ta yaɗu cewa Umar ya yi wannan fatawa. Amma a aikace fa ba a taɓa aiki da ita a zamanin shi ba. Ka je ka karanta littafan nan guda uku da zan faɗi: A'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, sannan Masayidu Shaitan, Ighathatul Lahfan min Masayidi Shaitan. Waɗannan littafan gaba ɗaya Ibnul Qayyim ya rubuta. Karanta Subulus Salam, karanta Nailul Awtar, karanta Fathul Bari, karanta Fiqh Sunna, karanta Majmu'ul Fatawa Kubra ta Ibnu Taymiyyah. Ka karanta duk zaka ga waɗannan hadisai da sharhohinsu. To jama'ar musulmi, abin da muke cewa, kun ji fatawar manzan Allah. Ina kawo muku shaida ne kar ku manta akan cewa an samu lokacin da mazhaba ta zama mai harkar siyasa. Sarakunan gargajiya da 'yan siyasa suka ɗauki malaman mazhaba kawai suka mai da su kawai siyasa. Saboda haka wannan sarki sai ainihin yau malaman Shafi'iyya, Malikiya da sauran malaman ahalis sunna a wannan lokaci barazanar in fa ku ji, in fa ba su yi mishi fatawa wadda za ta dawo mishi da matar shi ba, wallahi zai kira malaman Shi'a. To kun ji, yanzu sarki ne zai yi barazana in fa ba a yi mishi fatawa. To ai tun farko da bai kamata ma ya nemo su ba, sai abin da yake so. To amma yana son ya samu legal backing ne, ya samu cewa malam wane ya mun fatawa. Sai suka ce ba za su yi ba. To kun ga sharrin riko da mazhaba gam. Dukkansu da suka ce ba za su yi ba, sun san akwai hadisai kuma da Annabi ya ba da fatawa, da sai ce nan kai daɗe ga hadisan Annabi, za ka iya mai da matarka, amma ka yi kuskure, kaka sake yi mishi nasiha. Amma sai suka ga a'a, shikenan sai je garin Hill, aka je aka ɗauko wannan malami ɗan Shi'a Ibn al-Mutahhar. Sakamakon haka shikenan shi da ya zo sai ce ai ranka ya daɗe, saki ma bai yiwu ba gaba ɗaya, saki bai yiwu ba, saki bai yiwu ba. Shikenan ce a to ai shikenan, ai matarka tana nan kawai ta dawo, ba wani abu alaga ta malam, ba sadaka, ba baiko, ba wani a matarka ai sakin tun farko ma bid'a ne, kuma ba komai, kawai ka dawo da ita. Shikenan sai sarki ce a to ai kai tunda haka ne kwaso ina ka ina ka ka dawo nan kawai, kai ne namu. Sai ce to duk ya kori malaman Ahlus sunna, ya zama ɗan Shi'a. Dukkanin kuɗin ƙasar aka koma aka buga ana sanya ainihin sunayen Ahlul Baiti, aka koma streets, sunan layuka, sunayen Ahlul Baiti da sauransu. Sai shi ya samu dama, shi Ibn al-Mutahhar din, sai ya rubuta littafi yana kiran sauran sarakuna da dagatai da hakimai da ke ƙarƙashin wannan sarkin duk su dawo su bi ainihin wato aƙida ta Shi'a da mazhabar Shi'a. To waɗancan da suka jawo ɓarna sun jawo ɓarna, sai kuma suka koma gefe guda. Shikenan dole sai aka bar mu, mu 'yan salafiyan mu ne muka tunkare ta. Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani aka kawo mishi littafin ya karanta, sai ya ce ku rabu da shi, za su yi bayani, ya ce ku tafi. Littafi ne ɗan ƙarami, bai wuce girman Rabin Bulugul Maram ba, kamar Mukhtar al-Ahadith an-Nabawiyya yana nan, na taɓa fito muku da shi lokacin da zan fara karatun littafin Ibn Taymiyyah, Minhajul Karama fi Fiqh al-Imama. Ibn Taymiyyah da ya karanta shi ne mai mujalladi 9. Ciwon zuciya ya kama shi, daga nan bai sake motsi ba har ya mutu. Kayi ɗaya, rabi, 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 an yi 9, kowace ɗaya ta ninka taka 4, guda 9. Minhajus Sunnati Nabawiyya fi naqd kalami Shi'ati al-Qadariyya. In ka sake wani tofi, ka san me zai faru? Na haka sai shiru. Ibn Taymiyyah ya mishi raddi. Minhajus Sunnati Nabawiyya fi naqd kalami Shi'ati al-Qadariyya. Haka ake a kowane zamani. Waɗannan da ke cewa kansu ahli sunna suna iya tsogalo rikicin 'yan Shi'a, amma ba sa iya tarkarsu. Ƙarshe sai dai a bamu mu 'yan salafiya. Ba sa iyawa saboda ba su ma sanya za su bullo musu ba. Ina son ku fahimci wannan. Don haka a wannan zamanin sai al'amarin mazhaba sai ya koma siyasa. Ibnu Abidin yana cikin mazhabin Malikiya, sai ya bari sai ya koma Shafi'iya. Sai suka rubuto mishi takarda cewa za su kashe shi tun da ya bar mazhabarsu. Shi ne rera waƙa sai je manna a jikin masallacinsu da daddare gudu. Hasadul fata iz lam yanalu sa'yahu fal qawmu a'da'un lahu wa khusu. Waƙa kenan, hasadul fata. Yace o sun yi wa saurayin nan hasada, iz lam yanalu sa'yahu, saboda ba su kai kwazon shi ba. Fal qawmu a'da'un lahu wa khusu. Shikenan kuma mutanen sun zama yan adawa, sun zama abokan husuma. Ibnu Abidin. Andalus Shafi'iya suke bi. Sai malaman Shafi'iya suka bata sarkin garin rai, sai koro su, shine ya kawo Malikiya. To kun ji fa yadda abin ya zo. Amma a cikin karatuttukan nan da ake yi, ka biyo ni a hankali, gobe shine zai zama kaset ɗin farko insha Allahu ta'ala na karatun muƙaddimar littafin nan. Za ka ji wani sharhi da ta'aliki wanda za mu zo mu gabatar daidai inda Imamul Bagawi yake faɗin irin zamanin da ya rubuta littafin nan a cikin shi. A lokacin za mu zo mu abbara maka, za ka ji yaya duniyar musulunci take a lokacin. Ilimi ya rugurguje gaba ɗaya, malamai sun koma ta ƙalidanci kawai suke yi. A lokacin 'yan bid'a sai suka yi ƙarfi, su kuma suka ɗaga kansu. To duk inda aka samu ahli sunna suka lalace, suka bi ash'ariyanci da ta'awilin nassoshi ko, to sai Allah ya fito da 'yan salafiya, su ne za su kwato da ahli sunna. Don haka karatun da za mu yi a gobe da jibi za ku ji waɗannan maganganun ƙarara a inda za su bayyana a cikin tarihi. Sannan kowannen ku ya tattali alƙalami da biro, wanda karatun za mu yi shi a taƙaice ne. Za mu faɗi littattafan tarihi da za ka je za ka gaskata irin ɓarnar da ta faru a lokacin. Saboda taƙalidanci da aka koma ana yi, shikenan sai ilimi ya mutu. Yanzu abin da ya kashe mu kenan. Me ya ɗago Shi'a yanzu? Me ya kawo Shi'a? Me ya tadar da Shi'a a Najeriya? Babu tarihin Shi'a ko misƙala zarratin a Najeriya shekaru 40 da suka wuce. To me ya kawo su har 'yan Shi'a suka yi ƙarfi, har suke barazana ga rayuwar malaman ahlus sunna da dama daga cikin waɗanda ke cewa 'yan ɗariƙa da waɗanda ke cewa 'yan izala gaba ɗaya? Sai dan an koma zuwa ga taƙalidanci. Ba wanda yake koyar da addini daga asalin shi, kowa koma taƙalidanci. Don ka koma taƙalidanci shikenan, kowa ma zai iya tasowa ya yaɗa bid'a shi, don kai ba za ka iya tunkara shi ba, saboda kai ma ba da sandakka ce, ma'ana makaho ne kai, sai ka wuce gaban wani makaho ɗan uwanka, sai ka riƙe gora shi, sai kuke tafiya. Wa yake iya shiryar da wani? Me amfanin ma ka riƙe mai gora? Da ba ka bashi ba, mai yiwa fi ka lalibe da kyau. To galibin abin da yake faruwa kenan a yanzu. Saboda haka sai aka koma wa'azozin ahalis sunna yanzu sun fi kama da Alfu Laila wa Laila. Wa'azozin ahalis sunna sun koma kamar maganganun 'yan kama da cali-cali da drama, babu ilimi a ciki. To me yasa 'yan bid'a ba za su ɗago ba? Amma kai a tafi gari a je a sanya Sahih Bukhari, a sanya Sahih Muslim, A sanya Sunan Abi Dauda, a sanya littafin Sharhu Sunna ta Imam al-Baghawi, a sanya Sharhu Sunna ta Barbahari ta aqida. Haba, ina wani dan Shi'a zai motsa? Ba zai motsa ba. Saboda haka dukkan ku da kuke kuka yan Shi'a sun gallabe ku a anguwarku, a zo a yi muku wa'azi, ƙarya ne. Ba da wa'azi ake muƙawamanta yan Shi'a ba, littafi ake sanya karatu. Kafin wani lokaci sai ka ji duk sun watse, duk inda suke sai ka ji sun watse gaba ɗaya. Littafi ake sanya karatu. Amma kun yi wa'azi, su ma gobe sai su zo su yi wa'azi, jibi sai a yi wa'azi. Amma ku sanya littafi wanda za a shekara 10 ana karantawa, ku ga cewa bayan shekara 10 in za a samu wani yana bayyana shi dan Shi'a ne. To kuma sai zama ba ku yi karatun da za ku iya sanya littafan ba, sai dai wa'azi na cali-cali. To ba shi kenan dole ne yan bid'a su ta tasowa ba, don da ku da su babu bambanci a cikin abubuwan da suke ko kuke aikatawa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka al-Imam al-Baghawi ya kasance in ya zo kwararo maganganun malamai, kowane malami sai ba da dalilan shi. La ya ta'assabu li mazhabin, baya makale wata mazhaba, wala yandaddu bi ghairihi, sannan kuma baya nuna kiyayya shi ga wata mazhaba. Har.